Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin wajibai akwai amru bil ma'ruf da kuma nahyu anil munkar, ma'ana umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummunan aiki. Wannan shi ma yana daga cikin sira ɗin ma'asumai alaihimussalam. Kamar yadda za mu gani, malamai suna cewa wannan amru bil ma'ruf ɗin da nahyu anil munkar wasu wajibai ne waɗanda aka mance su a tsakankanin mutane, an manta su a cikin mutane ta hanyar ba a aiki da su, ko ta hanyar yadda ake aiki da su ɗin ba ta yadda ya dace ake amfani da su ba. Amru bil ma'ruf, ma'ana umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, akwai athar ɗin shi wanda ake samu. Yana da athar wanda Alkur'ani ya zo ya gaya mana. Daga cikin athar ɗin amru bil ma'ruf a cikin Alkur'ani mai girma, za mu gani wanda yake yin wannan amru bil ma'ruf ɗin zai zama daga cikin salihai kuma muminai ta wannan ɓangaren, sannan kuma zai kasance daga cikin masoya Allah azza wa jalla, sannan kuma zai zama daga cikin waɗanda rahama ɗin Allah ta kewaye. Wannan duka unwanansu. Sannan a hadis shi ma za mu gani manzon tsira da a'imma ɗin Ahlul Bait alaihimus salam sun gaya mana tasirin amru bil ma'ruf ga wanda yake yin shi da kuma nahyi anil munkar. Shi ma sun gaya mana wanda yake yin wannan, akwai hadith ɗin da yake nuni akan cewa zai samu duniya da kuma lahira. Sannan kuma amru bil ma'ruf mai yinsa zai samu mai ko mai yinsa ko kuma yin amru bil ma'ruf a cikin al'umma zai sanya wannan al'umman ta samu mai ta samu kwanciyar hankali da aminci. Da kuma saurarrakin abubuwan da a'imma ɗin Ahlul Bait alaihi salam suka gaya dangane da shi amru bil ma'ruf ɗin. Amru bil ma'ruf yana da hanyoyi, ko mu ce sharuɗa, da kuma marhaloli da ake yinsa. Kama akwai wasu marhala ƙwaya uku wanda ake yi na amru bil ma'ruf, misali da zuciya, da magana, da hannu. An gani? Sannan kuma a lokacin da za ka yi amru bil ma'ruf ɗin, ka san akwai wasu sharuɗa wanda ya kamata ka san su. Misali, a lokacin da ka ga ƙila wata daga cikin 'ya'yan musulmai, wata budurwa ce ko matan aure ne ko ma ila akhirihi wace ce, ƙila ba ta da lura akan irin shiga da take yi, misali kiyaye hijabi ƙila ba ta yi da sauransu. Ba naka ba ne don kai mai amru bil ma'ruf ka zo ka yi abin da za ka iya zama ka mata tozarci ko ka ci mata zarafi a gaban al'umma. A'a, ka yi mata kalamai, ka yi mata bayani da daɗin rai da kwanciyar hankali da lafuza masu daɗi, wanda zai zama wannan ɗin sun taimaka mata gurin gyara irin shigan da take yi ko gyara rashin hijabi da ba ta sawa cikakke. Ta yanda ko da daga baya ta koma ta zauna ta yi tunani, za ta gane, za ta ƙara fahimta akan cewa wannan nasihan da kai mata ka bi ta ta hanyar da zai zama ta fahimci saƙon da kake so ka isar da shi na shi amru bil ma'ruf ɗin. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.